Mai sauraron gidan rediyon Drumbeat News muryar Birtaniya sashen Hausa a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Safiya Sale ke muku fatan alheri tare da fatan kun tashi lafiya. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na tsarabar mawallafa. A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne a inda ake cewa Khadija ta sha kuka da ƙyar aka ɓamɓare ta daga jikin ummanta duk da dauriyar Halima, amma sai da ta zubar da hawaye. A nan muka tsaya, yanzu za mu ɗaura. Rayuwa mai canji. Khadija ta shiga aji 4 na sakandare, ta fara cikar budurcinta. 'Yan mata ta yi kyau na musamman, baƙin gashinta mai tsawo da sheƙi da yake shan gyara ko da yaushe. Duk sanda ta yi kwalliya ta fita, sai ta samu samarin da za su biyo ta, amma ba ta kula su. Kamar yau a ranar Asabar ce, ba makarantar boko, don haka ta je Islamiyya da safe 12 na rana suka saso. Ta taho tana sanye da shuɗiyar atamfa Holland da shuɗin mayafi da shuɗin takalmi, tana rungume da Kur'ani. Tafiyar ta a nutse cikin take kamar mai tausayin ƙasa. Duk cikakken namijin da ya ganta dole ya sha'awar ya mallake ta a matsayin uwar 'ya'yansa. Wani mai mota ne matashi saurayi yake ta binta yana mata alamar ta tsaya, ta ƙi kula shi. Ya ga ba dama sai kashe motar ya fito ya tari gabanta. Haba 'yan mata, ya ina yi miki magana kin ji, kin san fa ba kyau wulaƙanta ɗan adam ko? Cikin sanyin muryar ta ce, don Allah ka yi haƙuri, ina sauri zan je gida ne, idan babana ya gani a tsaye da kai faɗa zai min. Ya ce to don Allah gaya min gidanku, gobe sai na zo na same ki a gida. Da hannu ta nuna masa gate ɗin ta wuce, ta faɗa gida da sauri. Ɗakin ta wuce ta ajiye Kur'aninta da mayafi ta taho falon Hajiya. Hajiya tana zaune kan doguwar kujera mai cin mutum uku. Khadija ta shigo ta durƙusa, Hajiya na dawo. To Khadija, sanninki da zuwa. Ta miƙe ta nufi firij ta ɗauko ruwa ta sha ta rufe ta marsa, kuma ta ɗauko tufa guda biyu ta zo ta miƙa wa Hajiya ɗaya. Hajiya ta ce, Khadija ni na ce miki zan ci ne? Hajiya ai tare za mu ci, ina baki wani labari. Hajiya ta ce to bari na gyara zama, ba ni labarin me ya faru. Khadija ta yi ‘yar dariyanta, ta kwanta kan kujerar ta ɗora kanta akan cinyar Hajiya. Hajiya ta zama ɗan kwalin Khadija tana taɓa gashin Khadija. Gobe sai mu je salon, na ga ke ma kin kwana biyu baki je salon ba. Ta ce wallahi Hajiya dama ni ma cewa na yi gobe Lahadi zan je tunda ba school. Kin san Hajiya maganar da zan gaya miki? Hajiya ta ce sai kin gaya min. To kin ga ɗazu ina tahowa daga makaranta ne wani saurayi wai yana sona. Ta rufe idanuwanta da fuskan da hannunta. Shine na ce masa ya haƙuri ba zan tsaya ba, dan in babana ya ganni zai man faɗa. Hajiya ta ce yauwa ƴata, ba ruwanki da sauraron samarin nan, yanzu ƴan hura kunne masu hana yarinya ta yi karatu. Duk wanda ya ce yana son ki, ce yayi haƙuri an tsayar miki da miji. Dan Alhaji ya ce da kansa zai zaɓa miki mijin aure, kin ji ko? Ta ce to Hajiya. Hajiya yau me za mu girka ne, har yanzu ba mu shiga kicin ba. Kada fa Alhaji ya dawo ba mu gama ba. Ya ga Yaya Suleiman ya min waya ya ce a nan za su yi dina da ƙarfe 4 za su zo. Hajiya ba zan je Islamiyya da yamma ba ko? Haba Khadija, me zai hana ki zuwa? Ni fa ba na son fashi, gashi saura wata 2 ku yi sauka. Yaushe kuma za ki sa wasa da shiririta? Kada na kuma jin zancen fashi a bakin ki, tashi mu je kicin ɗin. Hajiya mace ce mai tsafta wacce ta sabarwa da iyalinta cin haɗaɗɗun girki masu daɗi da gamsarwa. Don da kanta za ta shiga kicin ta shirya wa iyalanta komai da ta san zai ƙayatar da su. Yanzu tare suke shiga da Khadija kicin da safe, da rana da daddare ne. Ko da yaushe tana koya mata haɗaɗɗun girke-girke wanda zai ƙawatar da wanda zai ci. To da yake abin ya haɗe da zamani da wayayyar makaranta da Khadija take yi, sai Khadija ma ta so ta fi Hajiyan ƙwarewa. Don in za a yi wani abin sai ki ji Khadija ta ce Hajiya da ma aka sa kaza a cikin kaza, ai zai fi testing ko? Idan aka yi hakan kuwa sai abin ya yi daɗi. Don haka Suleiman da yake yanzu suna Abuja shi da iyalansa akan harkokin da na kasuwanci da Alhaji, duk wata yana tafe ko ya zo shi kaɗai ko da iyalansa, yana da mata biyu da 'ya'ya uku. Bilkis ita ce matarsa ta farko da 'ya'yanta Nazir da Husna. Sai Nafisa matarsa ta biyu, ɗanta ɗaya Faisal. 2:30 daidai Hajiya sun gama soye-soyen su. Khadija ta gasa musu kek, ta yi musu samosa da haɗaɗɗen meat pie. Sai kaji uku da ta gasa musu da haɗaɗɗen yaji da ya sha onga, kori, dunƙule, ta mutsutsuke kajin da su, ta yayyarfa musu man ƙuli, ta zura su a oven, ta musu gashi mai kyau. Duk ta bi ta jera komai akan tebur ta ce Hajiya zo ki ga nawa shirin. Sannan ta haɗa lemon kwakwa da madara, ta gama haɗawa ta zuba a jug ta sa ƙanƙara. Hajiya ta zo tana buɗewa tana gani. Khadija irin wannan hidimar kika haɗa musu, anya ko za su kalli abinci na kuwa? To bari na fara ɗibar wa mijina. Hajiya ta ɗauko tangaran tana ɗiɗɗibar wa Alhaji.
Khadija ta rinƙa dariya tana cewa, Hajiya, abin saukar baƙi ne fa. Hajiya ta ce, ai shi yasa duk sanda zai zo yake yi miki waya sanar miki, dan ya san zai samu haɗin abin da yake so. Ni ko iyakaci na da su abinci. To maza ki je ki shirya ki tafi makaranta, kin ga 3 saura. Ta ce to. Ta yi hanzarin shiga wanka ta gama shirinta. Ta zura doguwar rigar makaranta da hijabinta. 3 daidai ta fita ta tafi Islamiyya. Ƙarfe 4 saura mutanen Abuja suka iso. Hajiya ta tare su cikin murna da jin daɗin ganin su. Ta rungume jikokinta tana murnar ganin su. Ya Suleiman ya durƙusa gaban Hajiya yana gayar da ita. Matansa su ma suka durƙusa suka gaishe ta. Tana tambayar su ya gida ya bayan kwana biyu, suna amsa mata cikin dan daɗi. Suka ce mata ina Khadija? Ta ce yanzu nan na azalzale ta ta tafi makaranta. Dokin zuwan kwana neman ya hana ta zuwa makarantar. Suka yi ta dariya. Ya Suleiman ya ce, Hajiya, mun sha wahala tunda muka taho ba mu tsaya ko ina ba nan shi kansa direban ya gaji. Hajiya ta ce, ai da ka sani a jirgi kuka yi tahowar ku, ni yanzu gashi ka wahalar mana da 'yan yara na. Ko Husna ta ce, wallahi Hajiya mun gaji, ni yunwa ma nake ji. Hajiya ta ce, ga abinci na antunku, tebur guda ta yi muku na tarya, ni har tausayin nawa girkin nake ma. Ya Suleiman ya nufi tebur ɗin ya bubbuɗe yana girgiza kai. Ya yago cinya yana ci yana ce, yau so suna iyayen kwaɗayin kunne zai yi motsi kenan. Husna da Faisal suka yi wajen Abuja suna rige-rigen jan kujera. Hajiya ta ce, bari na kira Lami ta sauke muku a ƙasa kwa fi sakewa ko? Ya Suleiman ya ce, haka ne, don mun gaji da zaman mota. Hajiya saman Alhaji ta idan ta ji dawowarsa. Ya Suleiman suka baje shi da iyalansa suna kwasar garar girkin Khadija. A sama Hajiya ta ba Alhaji labarin ƙarasowar su Husna, ya yi murna da jin sun zo lafiya. Ta kwaso garar girkin da Khadija ta yi ta kawo Alhaji. Alhaji ce, wannan fa su suka taho da shi. Hajiya ta yi dariya. Girkin tarbiyar baƙi ne da Khadija ta yi wa yayanta Alhaji. Ya rinƙa ci yana murmushi yana yaba wa yarinyar a zuciyarsa. Faisal, Husna, Nazir suka shigo a guje suna dariya suka faɗa jikin Alhaji. Ya rungume su yana mai jin daɗin ganin su. Suleiman ya yi sallama ya shigo ya zauna kusa da babansa yana gaishe shi cikin girmamawa da biyayya. Matansa suka sallama suka shigo suka durƙusa suna gaida Alhaji. Ya rinƙa amsa musu gaisuwar cikin farin ciki da walwala. Alhaji cikin farin ciki da walwala. Alhaji yana ta musu tambayoyi. Lafiya dai kuke zaune babu wata matsala ko? Lafiya lau Alhaji, ba komai. Khadija ta yi sallama ta shigo. Faisal, Husna, Nazir suka miƙe da gudu suka zo suka rungume Khadija suna dariya tare da kiran anti anti. Ita ma ta rungume suna dariya. Sannun ku da zuwa. Na yi murna, na yi farin ciki da ganin ku. Ta buɗe ledar ta da hannunta ta ɗauko ƙananan robar ice cream guda uku ta ba su ɗaya ɗaya da 'yan cokulan sha. Ta fito da manyan biskit guda uku ta danƙa musu a hannunsu. Nan fa suka hau tsalle da murna suka tafi wajen Alhaji da ya Suleiman suna nuna musu. Khadija ta durƙusa a gabansu ta ce, Anti Bilkisu ina wuni, Anti Nafisa ina wuni, kun zo lafiya? Lafiya ƙalau Khadija, makaranta suka amsa mata. Komai lafiya. Ta miƙe ta je kusa da Hajiya ta zauna ta ce, Alhaji barka da dawowa. Hajiya sannu da gida. Yaya barka da sauka, an zo lafiya? Lafiya lau Khadija, a makaranta. Na zo na ga girki mun ci mun ƙoshi yayi daɗi. Ta yi dariya, kai yaya. Bayan na gani a falon ƙasa ba ku cinye ba. Haba Khadija, kamar masu cikin zani ai mun yi lodi. Nan dai aka yi ta hirar zancen su ɗaya maganar Ahmad, yaushe Ahmad zai zo su gan shi. Sai ƙarfe 8 na dare sannan ya Suleiman ya kwashi iyalansa suka tafi gidansu. Da sassafe kuwa ya zo gida wajen Alhaji suka yi ta lissafi har Khadija da Hajiya suka gama breakfast. Khadija ta kawo musu ta durƙusa ta gaida ya Suleiman. Ya ce, sannu Khadija, Allah ya baki miji na gari da zai riƙe mana ƙanwar mu bisa gaskiya da amana. Alhaji ya ce amin. Dan in na ga zai wulaƙanta min ƴata ba sai na je na ɗauko a bata ba. Ya Suleiman ya sa dariya ya ce, haba Alhaji, da haka za a yi zaman auren? An zan gaya masa ƴata mai tsada ce, babu wanda zan bari ya wulaƙanta min ƴa. Khadija ta rufe fuskarta da hannuwanta tana dariya. Haka rayuwa ta kasance wa ya Suleiman. Ya gama hutunsa na kwana 7 ya koma Abuja shi da iyalansa. Haka rayuwa dai ta miƙe sannu-sannu komai yake tafiya. Lokaci zuwa lokaci idan Khadija ta samu hutu, Alhaji da Hajiya sukan yi mata siyayya su jibga mata uwar tsaraba. Direba da Hajiya su kai ta Gwaggola. Sai Hajiya da direba su kwana ɗaya washe gari su taho gida su batta a can. Da haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya. Amma har yanzu Hajiya da Alhaji kullum suna nan da baƙin cikin Ahmad a ransu, suna tunanin yaushe zai dawo.
Ana haka ne ranar Suleiman ya buga masa ya masa kaca-kaca. Inda shi kuma Ahmad hankalinsa ya mummunan tashi, ya fara tunanin dawowa gida, inda ya taɓa Suleiman haƙuri yana kwantar masa da hankali game da masa alƙawarin yana nan tafe cikin wannan satin. Cikin wannan satin kuwa kamar da ya faɗa sai gashi ya zo, inda ya zo tarar da Khadija ta yi haɗaɗɗen girki, mace yana ta santi. Yana, "Hajiya, ina kuka siyo wannan abinci mai daɗi?" Hajiya ta ce, "Ai mu ba ma siyan abinci, sai dai mu yi a gida." Suleiman ya ce ya zata irin gidansa ne da suke yawon siyan abinci hotel hotel. Ana can America ma haka kuke siyan abinci ba kwa iya girka? Ahmad ya ce, "Kai dai ya Suleiman, har yanzu kana nan da surutunka." Hajiya ta ce, "Surutu go gaskiya. A ce kowane hotel an san saboda siyan abinci." Ya Suleiman ya ce, "Hajiya, auren hutu kenan." Hajiya ce, "Ni dai abincin na nake ci. Kai baka in baka gaji da surutu ba." Su Alhaji suka sa masa dariya. Khadija tana gama karyawa ta shiga ɗakin Hajiya ta share ta gyara shi tsaf. Haka falon ma duk ta sa musu turaren wuta, ta rufe mata ɗakunan, ta shiga nata ɗakin ta rufe ta hau gado. "Ai na gama makarantar, bari na yi karatun littattafan nan da Hauwa ta kawo min. In bar da abin Hauwa ta ce dole sai na yi karance-karancen da take, ko da ke zaman banza, bari na karanta." Ta jawo jakar ta fito da littattafan Son Gaskiya na Hadiza Salisu Sharif 1 2 3. Tunda ta fara karanta sai dai ta juya ta yi tsaki tana tunanin hali irin na Nene Alhaji Sani. Ita dai ta yi sa samun uwar goyo ta gari. Allah ya sa ta yi dacen samun miji na gari, kada ta ci karo da mai irin halin Alhaji Sani. Ta jawo na biyun ta soma karanta tun tana murmushi har ta rinƙa dariya ita kaɗai. Gaskiya Fatima ta ci karo da soyayyar gaskiya, ni dai Aliyu ya burge ni, ya cika namijin ƙwarai. Kai gaskiya littafin ya burge ni, ashe ana samun makirai irin su Rahina. Gaskiya ba ta kyauta ba da ta shiga tsakanin masoya. Ani ba zan bari ma sai na kai ƙarshen labarin ba. Dole ne nemi marubuciyar don ta burge ni. Ta jawo wayarta ta fara daddanna lambobi. Ringin ɗaya biyu a na uku aka ɗauka. Hello, wa ke magana? Hello, anti, ni ce takwararki mai sunan yarki. Kina nufin Khadija? Ƙwarai anti, kin canka. Anti, kuna lafiya, ya gida da yara? Lafiya lau Khadija, jin daɗin ku, ya samari? La anti, ani ba ni da samari. Hajiya ta hana ni, bana kula saboda karatu. Kai amma Hajiyar ki ta burge ni. Ai ana so iyaye su riƙa kulawa da 'ya'yan, suna sanin wanda irin saurayi da ya zo wajen 'yarsu, wani irin saurayi ne take kula. Kada ta ce, "Gaskiya ne anti. Wallahi yanzu nan na gama karanta wani littafin ki Son Gaskiya, wallahi anti littafin ya burge ni." Allah sarki Khadija, na gode ko wallahi. Ni da wallahi anti ina son ki, dan Allah ke dai ki zama anti na. Kai amma na ji daɗi, na gode Khadija, wallahi ma ina son ki. To anti na gode, sai na sake kiran ki. Khadija, mu huta lafiya. Khadija ta kashe wayar ta ce, "Allah sarki mai sauƙin kai kuwa." Khadija ta rasa me yake faruwa tun ranar da ya Ahmad ya dawo ya sakar mata fuska, to tun daga washe gari ya fara ɗaure mata fuska, ko gaishe shi ta yi baya ansa, ko kallon ta baya, sai dai in ya ga da mutane a wajen. Me sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirin namu nan. Za mu ci gaba wani makon idan Allah mai kwa mai kai mu ya kai mu. Da wannan nake cewa a madadin ni Safiya Sale na karanta. Gidan rediyon Drum Beat News muryar Birtaniya sashen Hausa ya ɗauki nauyin kawo muku shirin, nake cewa a yi hutun ƙarshen mako lafiya.